Idan an ce maka ita ce addini, dan Allah karka ce sai an baka hujja. Domin in ma kana neman hujja zaka iske wani zare ne aka ja dogo da baka ga inda aka fara zaro shi ba, sai ka datse shi a hanya, sai ka ɗauka bai kai can ba. Amma da zaka bi shi a hankali, addinin duka dukkan shi za ga ya koma ne cikin Annabi Muhammad ake so a nuna maka. A zahiri za a ce maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo dan ya mai da mutane zuwa ga Allah, ya nuna musu Allah shine mai sammai mai kasai, shi kaɗai cancanta a bautawa. Kafin nan za ka iske tun kafin zuwan manzan Allah har da ya zo kafirai suke ta jayayya da shi. Amma Alƙur'ani ya faɗa mana da za ka samu kafiri mai jayayya da addinin Annabi Muhammadu, in ka tambaye shi wa yayi sama wa yayi ƙasa, zai ce maka Allah. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. Da za ka tambaye su wa yayi sama wa yayi ƙasa, za su ce maka Allah. Ashe yau kafiri baya jira sai ka ce masa Allah ya sama da ƙasa, daman shi ma aqidan shi kenan, ya san haka. Wa ya cancanta bautawa? Shi ma ya san Allah ake bautawa, ko da kuwa ya sanya wani abu a gaban shi a zahiri an ga yana bauta ma wannan abun. Idan ka tambaye shi dan me kake bautawa Lata ko Uzza ko Manata ko Hubalu ko Isafu ko Na'ila ko dukkan wannan manyan gumakan, zai ce maka ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah. Shi yasa akwai wani Allah wanda shine al-ma'bud. Waɗannan wasa'il ne a zaton shi. To da Allah duk irin waɗannan ina kafircin ya zo? Kafircin su duka ba rigima cikin samuwar Allah ba ne, ba shi ba ne, cikin Annabi Muhammadu. Sun kalli manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sun ce ai shi mutum ne kawai ordinary. To nan ne rigima take. Allah yana so nuna musu shi ba mutum ba ne ordinary. Duka a nan ne. Dan haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tattara su ya ce to ku zo mu je ga Allah. In an je wurin Allah da kuka yarda shi yayi ku yayi sama yayi ƙasa shi ake bautawa, sai mu ji shi mi zai ce a kaina. Da aka je sai Allah yake so ya nuna duka halittar nan gaba ɗaya natijar ta wannan soyayyar ta Annabi Muhammad. Musuluncin ba komai ba ne, wannan soyayyar ta manzon Allah. Shi ya sanya sai Allah ya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah, kaga soyayya ta fara bayyana shi nan ko tuhibbuna Allah, sai ce ku yi sallah ne? In kuntum tuhibbuna Allah fasallu, a in kuntum tuhibbuna Allah fahujju, in kuntum tuhibbuna Allah fasumu, a'a in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Shikenan, fattabi'uni ba qaidi, fattabi'uni itlaqan, da kun yi haka yuhibbukum Allah. Shi ya sanya idan aka ce ka dawo ka nemi musulunci kaf, yau sallah ita ce musulunci? Ba ita bace, domin da ita ce musulunci da wani zai ki la ilaha illallah muhammadur rasulullah sai ce kawai ai ba ma sai na faɗa ba, zai zo yi ta sallah. Ya musuluncin sheki? Babu. Da zai zo yi ta zakka ba kalmar tauhidi, ya musuluncin? Babu. Haka azumi, haka haji, duk abin da zai yi na alkhairi da in wani ya yi bisa sharaɗin la ilaha illallah muhammadur rasulullah za a bashi lada, shi kam idan ya yi sai an je lahira sai a ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. To wannan la ilaha illallah ashe ita ce musulunci. To la ilaha illallah yau ka ji da kyau, duk mutumin da ya ce yau na shirya shiga musulunci sai ya zo aka lakana masa kalma ce la ilaha, ka ce la ilaha illallah, sai ce ashhadu an la ilaha illallah, sai a ce masa ka ce kuma ashhadu anna muhammadar rasulullah, ya ce a'a, da kuma ni tunda na yarda da Allah kaɗai zan bauta, bai kawo Muhammadu, ni ba sai na faɗa ba, ya musulunta? Ijma'an. Duk wanda zai faɗi la ilaha illallah ya ki faɗan muhammadur rasulullah, ijma'an bai musulunta ba, ijma'an. Amma akwai wani ƙauli da wasu suka ce da mutum bai faɗi la ilaha illallah ba sai ya faɗi muhammadun rasulullahi, ana ganin musuluncin sha inganta. Suka ce dan me? Sai aka ce dalili lokacin da ya ce muhammadun rasulullahi a wannan kalmar ya samar da Allah.
Domin da ya ce na shaida Muhammadu manzon Allah ne, wato ashe ya gane akwai Allah, ya gane Allah yana aikowa, ya gane har ya aiko Muhammadu. Saboda sai malamai suka ce da zaka ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, rai yayi hali, shikenan musulunci ya samu. Amma ashhadu an la ilaha illallah kai juhudun Muhammadur Rasulullah, ba musulunci. To ashe dan Allah idan muka bi sai a ce mutum yayi sallah an ce ba musulunci, yayi zakka an ce ba musulunci, yayi haji an ce ba musulunci, ya faɗi la ilaha illallah kadai ya tsaya na an ce ba musulunci, sai da ya ce Muhammadu Rasulullah. Dan Allah kai kana jira sai ya ce Muhammadu Rasulullah ne musulunci? Shi ne musulunci ai. Saboda duk abin da ake so a tafi a nan ne. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe ka, ya baka soyayyar Annabi Muhammadu, ya riga ya kare ma. Kuma duk lokacin da Allah yake yin umarni yake ce a zo a yi kaza, a zo a yi kaza, a zo a yi kaza, za ka yi mamaki a cikin Alƙur'ani ba a ji inda soyayyar manzon Allah Allah ya umarni da ita a babin umarni ba, cewa ku so Annabi Muhammadu. A'a, abin ya wuce haka. Allah ba zai ce ma ka so Annabi Muhammadu ba, domin ɗabi'atan duk abin da ake yi a so wani, to shugaba alaihi salatu wassalam yana da wannan abu. So da haka shi san manzon Allah kamar aje maganar addini a ɗabi'a, wallahi ko wani ya daga bakin shi ya ce baya san annabi, bakin da yawa zuciya ƙarya, zuciya tana ce ƙarya kake, wallahi dai yana san shi. Ko wani ya daga baki ya ce wallahi wai shi baya san manzon Allah, ya wa zuciyar shi ƙarya, bakin da ya wakilci zuciya ya yi mata ƙarya. Shi kuma ka san zance na zuci ne. Wani mawaƙin Larabawa na cewa innal kalama la fil fuadi wa inna ma ju'ila lisanu ala al fuadi dalila. Zance duka a zuciya yake, abin da zuciya ta kudurce shine zance. Shi harshe an sanya shi ya zama mai ba da labari da abin da zuciya ne ta kunsa kawai. So da ka zuciyar sai ta kunshe tana son manzo Allah, sai harshen ya ce a'a, ta ce baya son manzo Allah, to zuciyar ma tana wa harshe Allah ya isa. Saboda me? Saboda ai idan ana son mutum dan kyau, yanzu nan Maulana Prof yayi mana a sharhin baitocin Hassan ibn Sabit, ya inganta da ake faɗa. Wa ajmalu minka ko fa wa ahsanu minka ko wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Idan kyau yake sawa a so wani, Allah bai yi mai kyan Annabi Muhammadu ba, bai yi ba. So da haka idan ma'auninka na soyayya kyau ne, to ka samu abin so. Kuma wata irin halitta, kamar yadda Prof ya faɗa, halittar da aka kuɓutar da ita daga dukkan wani aibi, za ka iya kallon abu ka ce kai wallahi yayi kyau a zuciyarka, sai ka raya da dai abu kazan nan kuma da nan gurin aka dan matso shi, ko da ba a samu ko da an ƙara kaza a can. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne aka yi har yau ba wani wanda ya ce kai amma dai annabi da an ƙara kaza, ko kuma annabi da an cire kaza, babu har yau. Wannan ba wai musulmi ko mumini ba, har kafiri ba wanda ya naƙadi a zatin manzon Allah sai ai da an ƙara kaza ko da an rage kaza, alaihi salatu wassalam. Saboda idan ma'auninka
هو لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Famu mabiyanka mun samu, wake da uba kamar namu, ɗariƙa ba kamar tamu, ana faida kamar tamu, fa babu kamar ka Tijjani.
So da haka wannan kenan a sifar Annabi Muhammadu. Idan ka koma ɗabi'a, to fa a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya cika Annabi Muhammadu a komai, amma da ya tashi yaban shi sai ya yabe shi a girman ɗabi'u. Wa innaka la'ala khuluqin azim.
A domin ni ina son ka, na ƙaunar masoyanka da dukkan 'yan ɗariƙarka, ina so in ji zancenka, na'am ya Shehu Tijjani. Wala ilaha illallah, wala ilaha illallah. Domin ni ina son ka, ina ƙaunar masoyanka da dukkan 'yan ɗariƙarka, ina so in ji zancenka, na'am ya Shehu Tijjani. Wala ilaha illallah, wala ilaha illallah. Masiri khalfa Inyasi bi adabin wa inasi, مضايا الحب في تحتي أمامي ضوء الإبراسي. ولا إله إلا الله، ولا إله إلا الله. مضايا الحب في ولل الكرامة بين أجناسي، من الأقواس والأقطاب من جن ومن إنس. ولا إله إلا الله، ولا إله إلا الله. يقود أزمة الفيض بلا شك ووسواس، لدعوي رجال حق الله من السالم إلى الفاصل. ولا إله إلا الله، ولا إله إلا الله. وأرقص خلفه ضربا بروحي بعد أنفاسي، إزاهي الإسلامي شريف الأزل إنياسي. ولا إله إلا الله، ولا إله إلا الله. خليفة شيخه الختم وسر الختم في الناس، وهذا منتهى العلم لعبد الرزاق والناس. ولا.
Can ma akai gidan wane, can ma akai gidan wane. Idan ya fasa garin nan da wannan kyautar, kuma bari ka ji, ba wanda zai tambaye shi ya samu wannan kuɗin. To ina gaya ma, in ya fasa garin nan da wannan kyautar, washe gari sai aka kawo wata takarda aka ce, dala 'yan garin nan, muna so ku zaɓa mana mutum ɗaya za a bashi wani takarda, wallahi shi zan zaɓa. Ba maganar shugaban ƙasa ko ba, muna so ku zaɓa mana mutum ɗaya waliyi ne za a bashi, in ba da gaske ba shi za a ɗora. Me ya jawo masa wannan karɓuwar kyauta? To kai ka taɓa ganin kyauta irin ta Annabi Muhammadu? Shehu Ibrahim yana cewa in ana maganar kyauta, to kaji wa za Ahmadu da an ka ma'anan wa hatiman kaza haraman min tsaha hazul mawahiba. Yace ana maganar Annabi Muhammadu a kyauta? Yace ana maganar kyauta, maganar Annabi Muhammadu ake maka. Kar ka ji a tarihi an taɓa baka labarin wani mai kyauta da yawa ana ce masa Ma'anu Ibn Zaid al-Ayadi, yace ka bar maganar shi. Ko ka ji ana baka labari a tarihi akwai wani mai kyauta sunan shi Hatimu Ta'i, yace ana maganar manzo Allah shi ce kar ka tuno shi. Ko ana maganar wani mai kyauta sunan shi Harmu bin Sinani, in ana maganar Annabi Muhammadu yace kar ka tuno shi, domin su ɗin ma sun samu abin da za su yi kyautar ne daga Annabi Muhammadu. Da Allah sai aka ce yau a garin nan wanda ya ɗaure maka ya goya maka baya yake baka wadata da komai, wato samun ka gaba ɗaya nashi ne, sai ka zama mai kyauta. Duk yadda aka yabe ka wancan aka yaba, domin ta dalilin shi ne ka samu, haka ne? To ai duk wanda za ka faɗa ya samu wani abun duniya, ya yi kyauta da wannan abun duniyar har an ya ce to ai da shi wannan wanan da wannan abun duniyar na shiga ya har duniyar ma an yi su dan Annabi Muhammad. Da haka menene ya faru? Albarkar manzon Allah ne ya samu. Ashe har yanzu yana badawa ne daga wani abu ɗan kyas daga manzon Allah, daga wanda manzon Allah ya ara masa. Ashe an yi maganar wancan ga Annabi Muhammadu? Tun da ake masu kyauta, in na gaba na ji ko? Tun da ake masu kyauta, mutane suna kyauta da abin da suke da shi ne. Kuma kowane mai kyauta akwai wata gaba da za a zo na kyauta, kila ya ce maka wannan ba abin da zai iya yi bane. Duk masu kyautar duniya ba a taɓa zowa wurin manzon Allah roƙon wani abu ba ya ce wannan ba wanda zan iya yi bane, ba a taɓa yi ba. Za ka zo ka roƙi abin duniya ya ɗauka ya baka. Kai ba a taɓa jin, ina yawan buga wannan misalin, duk ɗan maula ba a taɓa ɗan maula mai izza kamar ɗan maular da ya je gidan manzon Allah ba. Domin duk wanda za ka wa maula ba Annabi Muhammadu ba, to sai ka ƙasƙantar da kanka. Kuma daga sharuɗan maula, ba ka zuwa gidan wanda za ka wa maula na bacci a ce taso shi, taso shi daga bacci, a gaya masa na zo roƙon shi, dan me zai kwanta yana bacci ina jiran shi, ba a yi ko ana yi. Daga sharuɗan maula, in zai tashi daga bacci ya yi zaman shi a gida ya ƙi fitowa sai bayan awa 1 ko awa 2 ko awa 3 kana ƙofar gida baka gaji ba, idan ya fito ba za ka fara faɗa ba, haba alaji tun da safe nake jiran ka, za ka yi haƙuri ka gaida shi. Yana murtukewa ya ɗauɗa abin da zai ɗauka ya baka, ba za ka ƙirga ma a gaban shi balle ka gane sun isa ko ba su isa ba. Ko mun karanci abin za ka jimke ka duka ƙasa kai godiya, ka san wane ne ake irin wannan maular? Ba Annabi Muhammadu bane. Yan maular da suke zuwa so manzon Allah maula, kai ka taɓa ji ɗan maula ya zo da roƙo a ɗauka a bashi ya ce ban gode ba, kuma dalilin haka a ƙara masa? Sai a gidan manzon Allah. Wani ya zo ɗan uwan shi ya yi kisa, ana neman diya. Mun san yadda tsarin diya take, ana buga diya dangi su zo su haɗu su biya, ba shi iya wanda ya kisa ɗin ba, kuma ana ɗaukar lokaci a taro wannan dukiyar. Wani suna tara dukiya, abin da suke nema bai isa ba, aka ce masa ya tafi wurin Annabi Muhammadu zai samu. Ya zo wajen manzan Allah ya ce, ku ba musulmi ba, ku ji da kyau, ba musulmi ba. Kaga mu yanzu a tsakaninmu muna ma musulmin bambancin aƙida kawai, kai kana masharabi kaza ko ba ba kaza, an haɗa gaba. Wannan ba ma musulmi ne, bai yadda da Allah ba, bai yadda da manzan Allah ba. Ya zo ce, ya Rasulullah, ya Muhammadu, ka ji abin da ya kawo ne, dan uwana ya kashe wani, an dora mana diya, muna ta tara kuɗi sun ƙi haɗuwa. Kaga fa shi ba musulmi ba, Dan uwan shi bayan ba musulmi ba ne ba ma kisa fa yayi. Amma haka manzo Allah zai sa duke shi. Ya ce wa sahabbai a hada contribution, kowa ya kawo abin da yake da shi. Wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo. Manzo Allah shi ma ya hada da nashi. Aka ɗauka aka miƙa wa mutumin nan dan maula. Da ya duba, kun san me ya ce? Yace wai dan abin da za a bani, wallahi ban gode ba. Kuma ni amma ban mamaki. Wannan abu, duk abin da ake faɗa wannan ne za a bani, da haka ni ban gode ba. Sahabbai zuciyarsu ta kawo nan, ka san aiko mu ne. Amma manzo Allah sai ce ku yi haƙuri, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi, dan sun tashi da fusata, komai zai iya faruwa. Manzo Allah ya ce ku ƙyale shi. Sai ya tashi ya shiga gida, aka samo wani abu a gida, sai ya kirawo shi daga shi sai shi, sai ya ƙara masa, ya ce ga ƙari, yaya wannan fa? Sai ce to ko kai fa wannan kam an yi an gode. Sai ce to mu koma wajen mutane na, dan maganan da kai ɗazun nan ya fusata su, yanzu ni ne na kashe wutar. Wanda duk ya haɗu da kai a hanya da ya kai sai shi akwai matsala. Da haka yanzu mu koma ka gode a gaban su. Aka dawo da shi, yayi yabo, ya gode, ya tafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kun san bambanci na da ku akan shi? Suka ce ban sani ba. Sai cewa yayi kamar mutum ne yana tafiya da raƙumin shi, sai raƙumin ya kubce ya ruga da gudu, sai wasu suka bi raƙumin a baya da gudu suna so su taya shi kamawa. Da haka gwargwadon gudun su gwargwadon ƙara nisan raƙumi. Da mai raƙumi ya gane wannan fa ba za su taimake shi akan raƙumin shi ba, sai ce da Allah ku ƙyale ni da shi, ni na san hanyar da zan bi in kama abuna. Sai ya hana su bin shi, sai ya zagaya ta gaban shi da dabarun da yake ya kama shi, sai ya kama abun shi. Sai ya ce haka ne wannan mutumin, ina so in tattaro shi, kuna so ku ƙara bazama shi. Manzon Allah Annabi Muhammad haka fa yake mu'amalantar kowane ɗan adam. Babbar buƙatar Annabi alaihi salatu wasalam a kan ka da ni shine ya gan mu, ya kora mu mun fita daga tarkon halaka, domin wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Duk a nan manzon Allah ya iske mu. Duk rigiman nan da aka yi ta yi da izayar da aka wa Annabi Muhammadu, wai ya zo ya iske mu ne fa za mu fada wuce, ya ce wallahi ba za ku fada ba sai na fidda ku. Wannan ne wannan rigimar ta asali. Yanzu dan Allah akan zaka fada wuta in ce wallahi ba za ka fada ba, kuma fa in ka fada banda ni za ka fada. Idan na matsa na ga zan janyo ka, ka ɗauko makami za ka masgare ni, ba sai in gusa ba. Annabi Muhammadu tsayawa yayi, duk abin da zai faru ya faru, amma sai ya hana mutane fada wuta. Akan wannan suka ƙi shi, akan wannan suka cutar da shi, akan wannan suka zubar da jinin shi sallallahu alaihi wa sallama a Uhud da Taif, akan wannan duk abin da aka yi aka yi har aka fidda shi daga gidan shi. Ya yarda zai fita din, amma yadda duk za a yi wallahi sai ya fiddo su daga shiga wuta. Kai ka taɓa jin kyauta irin wannan? Kai sacrificing da komai naka akan amfanin wani? A duniya akwai mai irin wannan ɗabi'ar? Sai Annabi Muhammad. Aka yi haka, aka yi haka, ya zama mai wani irin yafiya. Dan Allah dukkanmu mu dawo mu tuna daga ranar da Annabi Muhammad ya samu saƙon Allah, yake cewa wanda Qur'ani ya ce masa wa anzir ashiratakal aqrabin. Annabi Muhammad ya je ya tara wannan dangin nashi a Jabal Abi Qubaisin, ya kirawo su ya bani fulan, ya bani fulan, ya bani fulan, Qurayshawan wannan duka suka haɗu. Ya ce musu ni wane ne? Suka ce kai ne Muhammadu da Abdullahi. Ya ce wace shaida za ku mun idan wani ya haɗu da ku ya ce ku yi shaida a kaina? Suka ce za mu faɗa tun da ka tashi cikinmu bana shekara 40 da wani abu, ba mu taɓa jin kalma a wurinka ta rashin gaskiya ba. Mai gaskiya, mai amana, mai girman mutane, mai kaza, mai kaza, suka yi ta yabo. Sai ce kun yadda ni mai gaskiya ne? Ce wallahi. Suka ce duk mun yadda. Ya ce to zan gwada girman yadda kuke gaskata ni. Yanzu a bayan dutsen nan da nake tsaye, da zan ce muku akwai mahara sun zo da mugun tanadi za su afko muku a garin nan, amma fa ba wanda ya bi kura a cikin ku, ba wanda ya ji ƙarar haniniyan dawakai. Haka kawai yanzu yadda muke nan in ce akwai mayaka a bayan dutsen nan, za ku gaskata ni? Suka ce za mu gaskata kai. Ce dan me? Suka ce saboda shekara 40 da wani abu baka taɓa faɗin magana maka ba haka nan ba ne, mun tabbata yau ba za ka fara ba. Sai ce to ba wannan ne masakon ba, abin da nake so in ce muku, ni Annabin Allah ne, Allah ya aiko na cikin ku. Wannan maganar da manzo Allah yi, wuta sai ta ɗauke ma kowa, aka rasa mai magana. Sai wannan amin nashi wanda Allah ya rubuta ma shakawa, Abu Lahabin, yana ganin nasaba ta jini, yana ganin ai Sidna Rasulullahi ɗa ne a wurin shi a nasaba, saboda ka ɗa kana baffa zaka iya gaya wa ɗanka abin da ya ga dama. Sai ya tashi ya faɗi bakar magana ga Annabi Muhammadu, wanda Allah tabaraka wa ta'ala daman kun sani Allah yana tarewa Annabi Muhammadu faɗa, manzo Allah yana kare janabi Ubangiji, haka suke yi. Tun daga wannan ranar ina so in tuna mana al'ummar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya shiga amsar izaya daga mutanen Makka, har sai da aka shekara 13 a wannan halin, ba yadda ba a yi ba. Ƙarshe aka yi ta shirya target na a ɗauki rayuwar Annabi alaihi salatu wasalam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ya bar Makka ya koma Madina, ya bar musu garin. Da ya bar musu garin me ya faru? Sai suka ci gaba da bin shi har inda yake. Nan ma sai da aka shekara 8 yaƙi suke da manzan Allah, wai so suke sai sun ga manzan Allah ba ya doron duniya. Amma ranan da aka shekara 8 sai ya fito fatawa Makkata. Da ya zo fito Makkata sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu nasara a kansu, ya karya su, ya samu kowace irin dama. Yau ba sauran wani mai ƙarfi a cikinsu, ba sauran wani mai farcen susa ake ta ji Bahaushe ko, ba kowace irin dama a hannunsu, gaba ɗayan dama ta koma hannun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abinda ya ce musu, assalamu alaikum, akramakumullah, to Allah ya tsare, Allah ya tsare, to shikenan, to insha Allah, insha Allah, insha Allah, jazakumullah khair, Allah ya tsare. Maulana Prof, Maulana Prof, Maulana Prof, Maulana Prof, muna godiya, masha Allah, akramakumullah, akramakumullah, muna godiya, jazakumullah, Allah ya tsare, Allah ya tsare, jazakumullah khairan, masha Allah, muna godiya Maulana, muna godiya, masha Allah, alhamdulillah, masha Allah, assalamu alaikum, alhamdulillah, amin, amin, masha Allah, alhamdulillah, masha Allah. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce musu, ya ahla makkata, ma za ta zunnuna anni fa'ilin bikum. Ya ku mutanen Makka, yau dai ga ƙarshen daga ya zo, kun dai tuna duk abin da ya faru a baya, yau ga dama a hannuna, me kuke zaton zan yi muku yau? Na tabbata, na tabbata da ni ko kai muna cikin wannan taron aka haka ta faru da mu, kafin mu ba da ansa duk abin da ya faru cikin wannan shekara 21 din, dan 13 ga 8, 21 kenan ko? To duk abin da ya faru cikin wannan shekara 21 din sai mun yi ta tuno shi, mu ne fa muka mai kaza, mu ne muka mai kaza, mu ne muka mai kaza. Wannan fim din da aka ɗauka a tsawon shekara 21 gaba ɗaya sai ya dawo kwakwalwar mu. Kuma a cikin wannan fim ɗin babu wanda zai gani a cikin fim ɗin an samu wani minti ɗaya da ya ɗaga ƙafa cikin cutar da manzan Allah, babu. Dukansu. Duk wanda kaga bai cuci Annabi Muhammadu ba, hanyar da zai cuce shi sai bai samu ba, amma dan babu kudura a ran shi ba, duk sun san wannan. Amma mai manzan Allah ya ce da ya faɗa musu haka, sai suka fara nuna kalmomin karaya, sai suka ce alƙurba alƙurba, akhun karimun Ibnu akhin karimin. To muna dai tuna maka yan uwantaka ya Rasulullah, kai dan uwa ne mai girma, kuma babanka ba dan uwanmu ne mai girma. Annabi alaihi salatu wassalam da ya tashi yafiya, ka san yafiya kashi biyu ne. Akwai wanda kafin ya yafe maka sai ya tuna maka cutar da ka mai. To ku ne dai kuka yi kaza, ku ne kuka yi kaza, ku ne kuka yi kaza. Annabi Yusuf da zai yafe ma ƴan uwan shi duk ba sai da ya tono magana ba, duk ba sai da ya ba su labarin abubuwan da suka mar ba. Annabi Yusuf kenan. Amma Annabi Muhammadu bai yi wannan ba, an riga an wuce wannan wurin kawai. Yace na yafe muku, na yafe muku, ku tafi. To ba wannan zai baka mamaki ba. Wasu daga cikin kusoshin da suka yi ta shirya makirci na ya za a yi a cutar da Sidna Rasulullahi, ana gama fato Makkata, Annabi ya tafi Hunain.
Tare da su da aka je Hunain aka samu ganimar yaƙi, irin su ne ya riƙa ɗauka yana ba raƙumi 100, raƙumi 100, raƙumi 100. Da za ka bi a hankali a tarihi, duk wanda annabi yawa gwaggwaɓar kyauta a Hunain, to in ka bi zaren tarihi za ka iske tukwicin wani makirci ne da ya taɓa shirya manzon Allah, don a nuna maka an riga an ƙure a cikin alkhairi. To walimla, ta yaya haka ba zai faru ba bayan daman shine ya umarni da haka? Yana cewa silman ka zaka wa afu amman zalamaka wa adi man haramaka wa la takun man khanaka. Wanda ya yanke zumunta da kai, kai ka sada tashi zumuntar. Wanda ya samu ya hana ka, to kai in ka samu ka bashi. Wanda ya zalunce ka, kai mar afuwa. Wanda ya ha'ince ka, karkara maha'inci. To kana zato Annabi alaihi salatu wassalam zai ce mu yi shi bai yi ba? A'a, daman shi aikin shi ne ma karatun farko. Sadaka sallallahu alaihi wasallama, idan afuwa ce take sa a so mutum da rangwame da yafiya, ka je ka gani yadda ake wajen manzan Allah. Mawaƙi ɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na abuwa suna nan da yawa, abun mamaki. Ka tuna yaƙin Khaibar ya je, aka yi nasara, amma a haka bayan an gama nasara ba Yahudiya ta je ta tambaya wani abinci manzon Allah ya fi so, aka ce nama. A naman wani nau'i? Aka ce na akuya. A akuyan wani janibi a jikin akuyan? Aka ce karfata. Sai ta daho karfata kyakkyawar dahuwa, sai ta zuba samu guba, ta zuba guba, ta kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi alaihi salatu wassalam kafin ya ci ya sa hannun shi, sahabbai sun sa hannun shi, sai ya ce kowa ya aje nama. Kowa sai ya aje. Sai ce wannan naman akwai guba a cikin shi. Shi naman ya gaya mu, in ji Annabi Muhammadu. Shi naman ya gaya mu ne don ya tabbatar da abu guda biyu. Sai sa aka kira wuta ta zo, ya ce wannan naman kin sa guba a ciki. Ta ce wa ya faɗa maka? Sai ce shi naman ne ya faɗa mini. Ta ce wallahi haka nan ne, na sa guba. Sai ce waye me yasa? Ya tambaye ta me yasa kike wannan? Ta ce to ni dai na yi, yanzu kai da ba annabin gaske ba ne ka zo kai ta wannan maganan, yau da na sa guba da ba ci za ka mutu ba kowa ya huta. Amma da yake annabin gaske ne ba gashi ya faɗa ba ba. Ina faɗa ma wanda zai yi wannan a mu'amala ya maka wannan ka iya yafe masa, ba kowa zai iya wannan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake ta, ya ce ta tafi, an yafe mata. To irin wannan mawaƙin din na yafiya, akwai wani abu da wani malami ya taɓa yi. Wannan abin common yana ɗaya daga shagon da ya sa min son wannan mutumin. Kullum in tana mamaki nake yana burge ni, amma in na faɗa a janabin irin yafiyar manzon Allah kawai ya ɗan kwaikwaya na, amma ba komai ba ne. Amma ko shi na wannan malamin ba mutane da yawa za su iya ba. Mace ya aura, ta zo gidan shi da yarinya jaririya. Daka wannan yarinyar a gidan shi ta tashi, duk abin da yake ma 'ya'yan shi haka yi ma wannan yarinyar, har ta isa aure ya aurar da ita. Ta je gidan ma'auri, mahaifiyarta ta samu 'ya'ya da wannan mutumin. Wata rana sai wata mas'ala ta faru da shi mahaifin akan wata dukiyar mahaifin, sai ya ɗauka ya bai ma wani ɗan shi wanda ba ɗakinsa ɗaya da ita wannan agolar ba. Wai sai take ganin ai ɗan uwanta wanda suke uwa ɗaya ne ya kamata wannan baban nasu ya ba. Akan wannan ta wanko kafa daga gidan ma'auri ta same shi har ƙofar gida a falon shi. A cikin almajirai da yaya ta sa shi gaba tana faɗa masa baƙaƙen maganganu da zagi. ‘Ya'yan shi da almajirai sun ji ciwo, sun tashi za su tankaye, yana kishin gide. Bai ɗaga kai ya kalle ta ba, bai yi magana ba, sai da wasu daga ‘ya'yan shi suka tashi za su yi magana, sai ku ƙyale ta, ku ƙyale ta.
Wannan abin da yayi ba guri na kawai ba, wurin mutane da yawa ya sama kanshi daraja. Amma ka san da ya cika sunnar da annabin sosai, da kuɗi zai ɗauka ya bata. Da in yana da dama ma sai ya ce mata ya bata fili ko gida. Da ya cika sunnar sosai. Wannan wani ɗan abu ne ya galbato daga sunnar annabi ɗan kyas, amma ya ƙara ma kanshi daraja da kima cikin al'umma. Saboda idan afuwa take sa a so wani, afuwa kayan manzon Allah ne. Idan kyautatawa take sa a so wani, kyautatawa kayan manzon Allah ne. Yan haƙuri yake sawa a so wani, haƙuri kayan manzon Allah ne. Duk wani abu da yake sawa a yi soyayya, to za ka iske Annabi sallallahu alaihi wa sallama duk duniya Allah bai yi mai irin wannan abun ba. In tausayi kamar manzon Allah, in tausayi duk annabawa, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana faɗa mana duk yadda za ga annabawa suna ta riɗi da mabiyansu, suna ta nema mabiyansu albarka, akwai wata akaba ta ƙarshe wanda in an zo za su manta mabiyan, sai dai su yi ta kansu. Annabi Isa fa ya kwaso mutanen shi aka tsaya gaban Allah za a yi shari'a. Da ya ji an giggibo wani laifinsu, cewa to Allah ga ka gasu, ni dai ban halicce su ba, da wan bayin ka ne. Wato a nan shi dai so yake a tabbata cewa wallahi shi ba hannun shi a cikin abin da suka yi. A anta qulta lin nasi takhizuni wa ummi ilahan min dunillah? Qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Ko haka ne ayan ko kana ce na bata ayana larmomi. In kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik. Kai ka ce wa mutanenka su bar ni su kama ka da mahaifiyarka matsayin ababen bauta? Kaga wannan babban magana fa, babbar magana fa. Annabi Isa da ya ji an zo wannan gabar sai ce a Allah wallahi ban faɗa ba. Ce abin da kawai yake so a fidda shi daga cikin kes din. Da aka samu ya ji an fidda shi sai ce to ga ka ga su, in tu'azzimhum fa innahu ibaduka. In zaka kona su ka kona su, bayin ka ka kona ba nawa ba, ni dai tunda na yi furi shikenan. Irin wannan mawaƙin din ne shehu ya samu a cikin annabawa gaba ɗaya, sai ce to ya gano idan aka je final destination kowane annabi zai ce ina jikata. Wa kullu bari'in qala nafsi wa ummati yaqulu wa yadnu hamidan wa muhammada. Wa kullu nabiyyin qala nafsi wa qad jasal jami'u fala tulfa hunaka akabira. Wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati yaqulu rasulullahi akrim bihi aina. Kowane annabi in aka zo zai riƙa cewa to ni dai yanzu ya ubangiji, ni dai wallahi ban sa su ba, me zai faru tsakaninka da su bayinka ne. Amma Annabi Muhammad ba a taba tsaya wani mawkifi ya ce ubangiji ya ubangiji kaina ba, ba taba ba, a nan duniya ne ko a lahira, babu. Duk inda aka tsaya da ya ga hazo a wurin, da ya ga akwai kura a wurin, da ya ga akwai firgici a wurin, zai waiwaya ce ubangiji al'ummata, ubangiji al'ummata. Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiya anhu ya ce da yawa al'ummar musulmi suna cewa arja ayatin fil Qur'an qawluhu ta'ala qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Yace da yawa musulmi mu'minai suna ganin aya da tafi sa musu fata nagari a wurin Allah cewa wannan ayar ta ishe su bishara cewa za su kuɓuta, shine faɗin Allah da ya ce ka faɗa ya Rasulullahi, ka ce ya ku bayina wanda kuka yi zalme cikin zunubi, kuka cuci kawunanku, kar ku yanke tsammani daga rahama Allah, domin wanda kuka saba wa din sunan shi Algafuru. Domin ai daman tun ran da Allah ya halicci alƙalami, ya ce wa alƙalami rubuta, alƙalami ya ce me zan rubuta? Ya ce ka rubuta ma kana wa ma sai kunu, da abin da ya faru da wanda zai faru duk rubuta. Kaga ka rubuta ma kana, amma hadisi ya zo ya ce mana awwalu ma khalaqa Allahu alqalam, shine farko halitta. Dan haka da aka ce ya rubuta abin da ya faru a baya, me ya faru a baya? Tunda shine farko, ashe akwai wani farko wanda ba shi ba, shi da Annabi Muhammadu farko ai.
Ya zo ya ta rubutu, ya ta rubutu, ya zo kan maganan annabawa da al'ummansu, za a yi annabi wane, za a aiko shi zuwa ga al'umman shi, waɗanda suka bi shi za su shiga aljanna, waɗanda suka saba masa Allah zai musu azaba, sai aka yi a halakar da su, a aiko annabi, aka ta zanawa. Da ya zo kan Annabi Muhammad, zai rubuta abin da ya saba rubutawa, za a aiko Annabi Muhammadu, zai zo wa al'ummar shi da saƙon Allah, waɗanda suka bi shi suka gaskata shi Allah zai ba su aljanna, waɗanda suka saba masa alƙalami zai rubuta abin da ya saba rubuta wannan cewa Allah zai kai su wuta, sai Allah yi wa alƙalami tsawa ce ta'addab ya qalam. A nan dai ladabi yake buƙata. Ka ji fa, ba ga Annabi Muhammadu ba, al'ummar Annabi Muhammadu ma Allah ya ma alƙalami tsawa akan mu, wai ladabi ake buƙata akan mu, ba kan mai gidan mu ba ma tukuna, ladabi ake buƙata, ta'addab ya qalam. Sai ce ya Ubangiji, me zan rubuta nan? Ka ji wata ka'ida tiryan tiryan aka taho da ita, bata tashi saba ba sai da aka zo kan al'ummar Annabi Muhammadu. Nan kam su special ne, suna da wani package na musamman. Allah ya ce a nan kam ka rubuta ka ce musu ummatun mudhnibatun wa rabbun ghafurun. Ita wannan al'ummar ta Annabi Muhammadu al'umma ce mai yawan zunubi, amma kuma ubangijin da take wa zunubi sunan shi bai gafara. Ai kai ka sa abin ya tsakanin zunubi da gafara in suka haɗu, ai talasha wa wallahi ka sahaibi darija. Sai da haka Annabi alaihi salatu wassalam ya Sayyidina Ali ya ce wannan Allah ce kar ku yanke tsammani daga rahama Allah, Allah yana gafarta zunubi gaba ɗaya. Sai na Ali ce suna ganin wannan ita ce arja ayatin fil Qur'an, amma mu a wurin mu ba ita bace. Yace arja ayatin fil Qur'an, mafi ayar da muka fi wa fata a cikin Alqur'ani shine fadar Allah wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Da sannu wallahi za a je lahira Allah zai yi maka kyautan da sai ka ce ya isa a bari haka nan, da kanka ne zaka ce ya isa, baka bukatan komai. Sayyidina Ali ya ce da aka faɗa wa manzon Allah haka, Jibrilu da ya karanta masa, sai shi ku Annabi Muhammad ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la arda wa wahidun min ummati fi nar. Ni ko in dai ni ne zan ce wa Allah ya isa haka, to na rantse da shi Ubangiji ba zan taɓa daga baki in ce wa Allah kyautanka ta ishe ni ba, matuƙar akwai mutum ɗaya daga al'umma ta na wuta. To da Allah cikin rantsuwan nan guda biyu, Allah ya ce na rantse zan yi ta baka sai ka ce ya isa, shi ko ya ce na rantse ba zan ce ya isa ba matuƙar akwai saura a wuta. To wace ce za ta tashi ce rantsuwa guda biyu? Da haka arja ayatin kenan. Wannan shine annabin mu. Da haka a mawaƙin ɗin shi kaf mu yake magana ba kan shi ba. Dalilin rantsuwan nan ya sanya in ka ga wani al'ummar manzan Allah ya shiga wuta a ranar lahira, wallahi su mogalin ɗin shi aka yi, saboda wani alkawari na Allah cewa za a biya da su a ɗan sulala su, amma dai sai da aka ɓatar da su daga yadda Annabi alaihi salatu wasalam zai gansu. A baka gani ba yadda Annabi ya raba ceto? Wato idan ka lura, ai yanzu ceton manzon Allah kaɗai wanda Ukasha ya nema ya ce a sa shi a ciki wannan hadisin, Annabi ya ce na nemi ceto daga Ubangiji na, sai ya bani ceton mutum 70,000 za su shiga aljanna ba uquba ba hisabi. Sai na Umar ya ce 70,000 sun yi kaɗan ya Rasulullah, al'umman ka tana da yawa, a nema a ƙara. Annabi ya ce to na roƙi Ubangiji ya ƙara min, ya ƙara min 70 ɗin nan, ka ji fa za ka cece su. To su ma kowanne an bashi mutum 70,000. Wai fa yanzu suka sha, amma su ma in sun zama oganni sai sun ɗauko wasu. Sai na wani ce duk da haka da Rasulullah ana ganin kamar da yawa fa, al'umman tana da yawa, a ƙara, a roƙi Allah ya ƙara. Ya ce to na roƙi Allah bayan waɗancan Allah zai mun kamfata uku. Sai wani sahabi ce ya Rasulullahi, suna war bai magana ba, sai wani sahabi ce ya Rasulullahi a nemi Allah ya ƙara. Umar ya ce a kai in Allah ya kamfato sai ɗaya ma kana zaton zai rage, balle a yi biyu a yi uku. To idan ka lura wai a wannan ceton kawai akwai wanda zai ragu? To menene hikimar za a ce malamai su yi ceto, makaranta alkur'ani su yi ceto, yara ƙananan da suka mutu ba su balaga ba su yi ceto? Baka ga manzon Allah ya raba masu ceto guri wuri ba? Wai saboda in an shigo wurin wasu ma su yi ta zagayawa, in ba a ga wani ba wancan ya ga wani.
A samu dai a yi tsinci ɗaiɗai a tabbata ba wanda ya shiga wuta. To a haka za a yi smuggling wasu a kai su wuta. An gama hisabi, ‘yan aljanna sun tafi aljanna, ‘yan wuta sun shiga wuta. Manzan Allah Annabi Muhammad yana gidan shi nan na aljanna, sai ya ji wasu masu kalman tauhidi a wuta suna neman ceton Annabi Muhammadu. Sai ya nike jin wasu kamar musulmi al'umma ta a wuta? Aka ce akwai ɗan tsirari an biya da su a sulala su. Sai kenan akwai saura a wuta? Ya ce azuman musibati, ashe musiban ta wata girma, in dai akwai ɗaya daga cikin al'umma ta a wuta sai fito. Da ya nufo wuta sai wutan ta mutu, sai ya shiga ya tsatsamo su. Aka ce ya Rasulullah, ta ya za ka gano su? Ya ce duk al'ummata in sun shiga wuta, gabar da aka ce su wanke a alwala ko ina zai ƙone banda nan, zan gane su ta wannan ne. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya sa a ciccire su, a nufo da su aljanna. Aljanna suna ta amai, suna kyamar wari da karnin su, kar a kawo mana su, kar a kawo mana su. Sai a dawo da su tafi alkausara, sai a wanke su tas, su koma su ma mutane irin kowa, sannan a shiga da su. Wannan shine Annabi Muhammadu. Wani annabi ka taba ji yayi wa al'ummar shi haka, wanda da aka je ma ana fara shari'a sai ce ya Ubangiji, ni dai a fidda ni, ban sa su ba wallahi, ni dai abin da kace in faɗan nan shi na faɗa. Wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin wala naqussanna alaihim bi menene wala naqussanna alaihim bi bil haqq wa bi ilm wala naqussanna alaihim bi ilm wa ma kunna ghaibin. Sai da wannan shine Annabi Muhammadu. To idan irin wannan afuwar take sa a so wani Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka taba ji irin manzon Allah? Shi ya sanya waɗannan abubuwan ne ya kamata ka kalla. Ba mai fitira guda ɗaya da yana jira wai sai an ce masa zo ka so Annabi Muhammadu alqur'ani, ba zai yi ba. Don haka da Allah ya tashi ba da labarin a so manzon Allah, sai yake ganin ai kowa ma yana son shi. Don haka yanzu umarnin Allah ba na a so manzon Allah ba ne, sai dai Allah ya ce ka tattaro duk abin da kake so ka zo, ina da magana da kai. Duk abin da kake so ɗauko shi ka zo, za mu yi magana, in ji Allah. Ɗauko iyayenka, ɗauko ‘ya'yanka, ɗauko ‘yan uwanka, ɗauko matanka, ɗauko danginka, ɗauko dukiyanka, ɗauko gidajenka, ɗauko komai naka. Qul in kana aba'ukum, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratin takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha. Duk waɗannan har abada abubuwan nan takwas da Allah ya faɗa, ba mutum ɗaya da zaka ji an kawo ya ce bai so. Har yau ban ga mutumin da ya daga baki ya ce ni duk duniya wallahi ba abin da na tsana kamar iyayena ba, ni dai ban taɓa jin labarin shi ba, wannan mutum ban taɓa ji ba. Wani ya ce ni fa ba abin da na tsana kamar ƴaƴana, ban taɓa ji ba. Ba abin da na tsana kamar yan uwana, ba abin da na tsana kamar matana, dangina, dukiyana, kasuwanci na, gida. Wato zaka iske kowane mutum da yana roƙon Allah ba shi takwas ɗin nan. Iyaye kam already an baka, ƴaƴa zaka yi ta addu'a Allah ya azurta ka, haka mata, haka ƴan uwa, haka dangi, haka dukiya, haka kasuwa, haka gidaje. Sai Allah ce to na gane kowa yana son takwas ɗin, da haka kowa ya kawo takwas ɗin za mu yi magana. Da aka kawo, sai Allah ya ce ka auna how many percent kake son iyayenka. Idan ka ce ina son iyayena 100%, sai ce to ka so Annabi Muhammadu fiye da 100%. Percent nawa ne soyayyarka da 'ya'yanka? Sai ka ce shi ma ya kai 100%, sai to ka so Annabi Muhammadu sama da 100%. Duk gaba ɗaya Allah ce ka gane ya ne nisban soyayyarka da wannan abun. In ka gano, sai ce to ka ƙara sama san manzon Allah. Sai Allah ya ce duk wanda bai so Annabi irin wannan san ba, kaga maganar kiyafa ba ta so ba, ka so Annabi fiye da wannan mustawan ake magana. Sai Allah ce to duk wanda bai so Annabi fiye da haka ba, ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta Allahu bi amri. Ka san me amri hidin azaba ce ba. Duk in baka so manzon Allah fiye da haka ba, Allah azaba zai ma. Kar wani ya ce na fasara hatta Allah bi amrihi azaba, a ce ina na gano a Qur'ani na gano. A ce amrullahi fala tastajilu.
Abin nan da kuke cewa wai yaushe za a yi ba shine azaba ba? An ce wai in kun bijire za a muku azaba, kuna ce wai yaushe ne azaban nan? To amrullahi, Allah ya ambaci azaba. Da haka fatarabbasu hatta yati Allahu bi amrihi, azaba ce fa. Wanda wato ba wan Allah bai ce wanda baya son Annabi Muhammadu zan masa azaba, sai ya ce wanda baya son Annabi fiye da iyayen shi, fiye da ƴaƴan shi, fiye da duk wannan takwas din, shine Allah zai azaba. Shi yasa lokacin da Sidna Umar ya zo ya tsaya gaban manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, wallahi ina son ka fiye da iyayena da ƴaƴana da komi, kawai raina na fi so fiye da kai. Ai kaga yayi ƙoƙari wannan namiji. Kuma za a bin labari sai na Umar yana ga yayi ƙoƙari fa, kuma wallahi daga sun yayi ƙoƙari. Amma me Annabi Muhammad ya ce? Sai to ai har yanzu baka zo inda ake so a zo ba. Ai ni Annabi Muhammadu ba za ka taɓa togace wani abu a duniya ka ji kana haɗa shi soyayya da ni kuma ka zama mumini ba, babu shi wannan abu. Ko menene wannan abu? Shine kawai ƙarshen maganar da ake so a gaya ma. Ko menene wannan abin duniya? Dan inda zaka gane haka, Sayyidina Umar da zowa ya ce, ya Rasulullah, ina son ka fiye da kaina, fiye da mata na, banda iyayena, shi ma haka za a faɗa ba. Da ya ce ina son ka fiye da kaina, fiye da iyayena, banda iyayena, shi ma haka za a faɗa. Duk abin da ya cire sai an bashi wannan labarin. Da haka da ya cire kanshi, ana so a ce maka mazala yana cewa sai na Umar, ni fa mutum baya zama mumini fa matuƙar a ran shi yana da wani abu da yake so irin san da yake mun, sai ya ji ya fi so na fiye da kowa fa, fiye da komai fa. Sannan sai na Umar da ya ji wannan dan abin da ya cire din ma yana ganin da shi ake gasar soyayya, yana son kan shi, yana son Annabi Muhammadu. Sai ce to yanzu ya Rasulullah, hakan nawa ma bana so kamar yadda nake son ka. To wannan nuktar mu kalle ta da kyau. Manzo Allah ya ce masa al'ana ya Umar, sai yanzu imani fa ya samu, sai yanzu fa imani ya samu. Domin inda zaka gane imani ake nufi, da Annabi Muhammad ya tashi bashi ansa sai ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wa min nafsihi allati bayna jambayhi. Ko haka ba sai na Umar ansa, la yu'minu ahadukum. Da haka da Umar ya maimaita, Annabi ce al'ana, al'ana me? Al'ana amanta. Sai yanzu kai imani. Ina la ilaha illallah shin nan da ya tun musulunci yana da shekara 6? Ina sallolin da aka yi ta yi da shi? Ina azumin da aka yi ta yi? Ina jihadin da ya taraka manzon Allah? Ina sadakokin da, ina dukkan amalul birri din da yayi? Suna can pending, ba su shiga diyari ba. Sai da ya zo da full soyayya sai aka ce to al'ana, yanzu ne waɗannan za su yi aiki. Wallahi da bai dawo ba, yana ji yana gani, da shi da wannan ayyukan Allah zai tattara ya haɗa su da Abdullahi bin Ubay bin Salul ya adana. Ah, to me kai Abdullahi bin Ubay bin Salul wuta? Sallah ce baya yi? Ko azumi ne baya yi? Ko jihadi ne baya zuwa? Har in an zo an ce a haɗa contribution za ta fi jihadi ko za a wani aiki addini, bayarwa yake yi. Amma me ya rasa? Daga zuciyar shi ba san Annabi Muhammadu. Duk abin da yake yi kawai yana yi ta suturan ne ya suturce wannan kafircin. To fa idan an samu wannan kiyayyar fa, duk wani abu da kake gani mai amfani ba zai ma amfani ba. Wannan abun ko da Annabi Muhammadu ne ya tsaya maka sallah ma addu'a. Saboda ya Abdullahi bin Ubay bin Salul, wato abin da ake so a fara maka, saboda ai yanzu da muka gama gaya maka Annabi yana da abuwa. Saboda haka dan Abdullahi ya ki shi, bai yafe masa ba, ba ya zo ya tsaya kan kabarin shi ba. Allah ya ce koma gefe ya Rasulullah, ai wanda ya taba ka ni nake hukunci ba kai ba. Barni da wannan mugun, ai kai ya taba, da ni ya taba ni ma zan iya yafi mar, amma tun da kai ya taba na riga kana ala rabbika ta makabiya ne irin wannan. Dan haka wallahi Rasulullah kai haƙuri, ina baka duk girman ka, amma dai a taba ka in ƙyale, to ai kamar a cikin girman ka na rage wani abu. Shi ne kawai abin da Allah ke nufi, a taba ka in ƙyale, ai cikin girman ka na rage wani abu, dan haka ka ƙyale na nan gurin. Manzo Allah yayi wa Abdullahi sallah, ya tsaya kan kabarin shi masa addu'a. Rigar Annabi Muhammadu sai likama na Abdullahi bin Ubay bin Salul. Amma Allah ce wallahi ba zan yafe mar ba, kuma ba ni yawa laifi ba, kai yaki. Ya taba zinaran da ba a tabawa addu'ar yatim. Saboda haka ƴan uwa waɗanda suke ganin wannan soyayyar wani abu ne mai sauƙi, to suna so su yi ɓarin musuluncin su ba sani ba.
Ƙara a kama ka kana da rauni cikin komai da a kama ka kana da rauni cikin wannan janabin na soyayya. Domin ina Abdullahi Zulbijadain da ake faɗa, da annabi zai yi masa sallah ya binne shi, sai da ya ce da zai binne sai da ya ce ku zo ku ga mutumin da zai shiga aljanna bai taɓa sallah ba. Kara ce kuma kin yin sallah ya da gangan kar wasu samu ƙofa, da Allah kuma nemi mai tarihin, ba kin yayi da gangan ba. An kawo wani ya sha giya, Abdullahi Himar, an mai bulala, bai tuba ba. Bayan kwana biyu ya ƙara sha, aka dawo da shi, aka mai bulala, bai tuba ba. Wani lokaci ya sake sha, aka kawo shi, annabi ya hukunta shi. Da aka yi na huɗu ko na biyar ko na shida, ba da iyaka. Bayan an zane shi yana fita, sai wani mutum ya ce kai, Allah ya la'ance shi, shi kullum sai ya je ya saba wa Allah masa hukunci. Wannan kalmar annabi sai ya waiwaye mai wannan kalmar mai la'antar nan cikin fushi, ya ce ka daina la'antar shi, domin na masa shaidar yana son Allah, yana son annabi Muhammadu. Kaga an samu rauni wajen da'a, amma soyayyar manzon Allah ya kalla, sai ya ji haushin, ko bai kamata in ce haushi ba, wato sai ya maida martani ga wanda shi yana ganin a biyayya ya cika ɗam, duk abin da aka ce kar a yi ya yi. Amma da ya taɓa wannan masoyin, yau shi ɗin mai biyayyar annabi ke raddi cikin zafi, cikin fushi. Kuma da me ya shaidi Abdullahi Imam da soyayya. Ma alimtu minhu inna illa annahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Wani zai ce to ai soyayyar nan ai an hada da Allah. To kai dan uwa, ni wallahi ban taba jin tauhidin da ake raba Allah da manzo Allah ba sai a wajen wasu. Ina yawan faɗo wannan maganan, kwanaki na ga wasu sun ciri magana ta suna cewa wai ga katon mushriki. Na ce wai da Allah da Annabi Muhammad, da Allah da Annabi Muhammad ne ake hada imani ya samu. Ni wallahi wannan ko shirka ce ni ita ni iya. Ni iya tauhidi na shine hada Allah da Annabi. Iya tauhidi na kenan wallahi. Dan ni a wuri na a iya fahimta ta, kana raba Allah da Annabi to ka fita musulunci. Saboda Allah ne ya hada mana. Ya hada da wawul adabi, ya hada ma har ba wawul adabi, ya hada da miremi ya mai da ɗaya. Kai komawa ya riƙa ɗaukar sufofi da ayyuka, ya cire sunan annabi daga wani wuri ya kawo nashi. Ko innal ladzina yubayi'una ka inna ma yubayi'una laha, kafin din ce zaka cire aka kawo Allahu a wurin. Yubayi'unaka yubayi'una Allah, aka cire kafin da aka kawo Allahu. Yadullahi, ga hannun manzon Allah muna kallo, sai Allah ce yadullahi fawqa aydihim. Annabi ya jifa, Allah ce wa ma ramaita iz ramaita, sai da ya faɗi iz ramaita din. Ko da ana ganin kai kai, walakin Allah harama, sai da ya faɗi iz ramaita, sai ce walakin Allah harama. Kai wallahi kaga wannan ayoyin da ba a Qur'ani aka kawo su ba, a wani littafi ne, wallahi za a ce wannan ayoyin shirka ne. Sai Allah ya ki bari su zo hadisi, balle wani ya ce hadisin da'ifi ne ko kaza, ko ya sai ya kawo su a Qur'ani. Har yau kuma karatu ana ta yi dai ba mu iso wajejen su aya da'ifiya ba, har yanzu dai karatun bai iso na wajen ba. Da hadisi ne, kai hadisin nan da ya sha raddi wallahi. Cha za a yi ma Yahuda suka gashi cikin hadisin cikin Bukhari da Muslim. Wannan hadisan Yahudawa ne a Bukhari. Sai ya zo a Qur'ani. To Allah da yake irin wannan kuma wai shi ne zaka ce wai zaka raba da Annabi Muhammadu? Ina yawan faɗa mana rukunnan musulunci a lissafi na da nawa da naka da na kowa a hankalce wallahi shidda ne. Dan duk in ka ji an ce haɗafi, wato a tara kira ke nufi. Al-islamu an tashhadu Allah ilaha illallah ɗaya, wa kaga tunda aka ce wa to dole ka ce na biyu ne za a faɗa, wa anna muhammadar rasulullahi, kaga biyu, wa iqamis sala, wa ita'iz zaka, wa saumi ramadan, wa hajjul bait, shida ne. Amma sai muka ji annabi ya ce buniyal islamu ala khamsin, a biyar ne, ko ka ƙirga kaga shidda biyar ne. Sai muka koma muka ce ya rasulullahi to ya aka yi, mu dai mun yi ta ƙirga muna ganin shidda. Sai ce a'a, akwai wasu biyu da ake haɗawa sai a ce ɗaya.
Wasu biyu ne ake haɗawa sai a ce ɗaya. Allahu ne da Muhammadu zaka haɗa sai ka ce ɗaya. In ya so daga nan duk inda ka ji wawun sai ka ce to na biyu ne ko na uku. Amma dai waccan wawun ta farko ba a yi tibarinta, kawai haɗa biyu sai ka ce ɗaya. Sai daga dan nan kaji ya ce ma alimtu minhu illa annahu yuhibbu Allah wa rasulahu, to ya kake so a ce maka ahabba ilaykum minallahi wa rasuluhu? Ya kake so a ce maka? Ai da wanda Allahu da rasulu nan ne wurin karatun. Ai idan kayi kayi ka gane a larabce, kayi kayi ka gane a hankalce, ka kasa ganewa, to ka je a baka mu'awwali. Daga mu'awwali kuma sai a dan awwala, sai a ga me yake faruwa a tsakanin. Sai da al'ummar musulmi, duk wanda ya laluba a cikin kayan shi, ko mun rashin guzurin shi, yana ganin guzurin nashi yayi karanci, in dai akwai soyayyar Annabi Muhammadu, ya kwanta ya bacci ya gode wa Allah. Nan yanzu na aka karanta mana wani baiti na Shehu. Wannan baitin dan daga cikin maganganun Shehu radiyallahu anhu, ko ba Shehu Ibrahim kawai ba radiyallahu anhu, dukkan sufaye suna yin maganganu a wata martaba, a wani hali. Idan wanda bai gane ba sai ya ɗauke su ya kai su wani hali, sai su canza ma'ana, sai su canza natija, sai su kuma haifar da wani abu saɓanin abin da masu maganan suke faɗa. Shehu ya koro girman afuwar manzon Allah da yadda yake rabawa kowa ya samu, kuma da ke shi ne rahamar Allah. Shi kuma Allah ya ce wa rahamati wasi'at kulla shay'in. To a cikin kulla shay'in ɗin nan wa ka fidda shi? Dai Allah bai fidda ba. Duk abin da yake shay'u ne, to Allah ya hada shi cikin wannan kulliyar. Wa rahmati wasi'at kulla shay'in. Da haka a nan har asi kowa ba ya samu gwargwadon abin da Allah ya rubuta masa. To shi yana nuna wannan girman rahamar ta manzon Allah da kwaranyar baiwan shi. Sai yake so ya nuna idan fa baiwar manzon Allah ta taso fa, la tubqi wa la tazar, kowa sai ya samu. Har waɗanda ake gani masu sabo ne, in dai akwai soyayya kuma ba ta'ammudin sabon suka yi ba, ba su yi al'amnu min makrillahi ba, to su ma suna cikin ceton Annabi Muhammadu. To dan ya kalle su ya nuna girman wannan rahama ta manzo Allah, har waɗancan da ake zaton ba za su samu ba, kuma manzo Allah ya faɗa, ya ce wasu bayi guda biyu, ɗaya mai bautan Allah ne, ɗaya kuma mai yawan saɓo ne. Sai wannan mai bautan Allah ya samu mai wannan saɓon ya ce, wai kai ba za ka bar saɓo ba? Hadisin manzo Allah ne. Wallahi na rantse da Allah, Allah ba zai ba rahama ba. Haka mai bautan mai ijtihadin ya ga mai saɓon. Sai suka mutu, mai saɓo bai tuba ba, ya mutu kan harkar shi na saɓo. Wannan mai ijtihadin kuma bai daina ba, ya mutu akan wannan da'a tashi. Manzo Allah ce da suka je gaban Allah tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya kirawo su biyun ya ce, to kai ne ka ce ka rantse ba zan yafe ma bawan nan nawa mai sako ba, ba zan sa shi aljanna ba? To na sa shi aljanna, mala'iku ku kai mun shi aljanna, kai kuma a kai mun kai wuta. Kai Allah fa fa'al lima yasha'u, fa'al lima yuridu ne, abin da yake so fa yake aikatawa. Ma sha'a yaf'alu, ba mai tambayar sa shi ya inji mai gora. Sai da haka irin wannan rahamaniyar ce shehu yake so ya nuna mana, sai cewa yayi wa inni arjuha bashiru wa lam anallaha sababan ghayral kaba'ir tu'lanu. Yace wannan ceton naka ni da shi nake so in shiga aljanna ya rasulullah. Yace na buga na buga, wani abu ne zai bani garantin samun ceto? Kawai sai na ji wani hadisin ka kana cewa shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati. Yace kawai sai na riƙa tuno manyan kaba'iran zunubai na da na aikata, sai in ce masha Allah, ga ticket ɗina na ceton Annabi Muhammadu. Wato ana maganan wato ceto, an gama da masu aiki, an gama da masu ƙananan zunubai a wurin masu ganin akwai ƙanana da manya ɗin. Yanzu har masu manya ma an raba musu ticket, har Annabi ma keɓance su. Me yasa ya ambace su? Saboda a tunani na da naka zaka zaci cewa ba za su samu wannan rahamar ba. Sai Annabi ya ce to ni kamar ma dan su zan yi ceton, shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati. Saboda haka al'ummar musulmi, abin da nake faɗa, Duk yadda mutum yake gani da rauni, ya laluba lalita shi, ya fara ɗaukar soyayyar Annabi Muhammadu ya ɗora a skeli, ya ji yaya akwai ta, tana da ɗan nauyi. To in dai an samu wannan, to alhamdulillah, ya gode wa Allah, yana da automatic ticket. Kawai dai ya biyo baya, in ji Bahaushe, in kana da kyau ka ƙara da wanka. Kuma maganan ƙarshe, ya isa abin kunya ga mutumin da ya yi doka a gari, ya ce yana so a kiyaye masa wannan dokar, amma kai da ya ɗauka ya ma gatanci, ya maka duk abin da kake so, kuma a ce wai a gari kafi kowa keta wannan dokar. Akwai abin kunya, ba kowa zai iya wannan ba. To idan ka yarda manzon Allah ya ma komai, ai akwai abin kunya kuma a ce ya ce ka yi sallah ka ce ba za ka yi ba, ya ce ka bar kaza kuma ka ce shi za ka yi, ai akwai abin kunya. Saboda haka yan uwa, mu ji lokacin da muke bauta wa Allah, tukuici ne muke yi na jin daɗin abin da Annabi Muhammad ya mana. Yana ce Shehu Radiyallahu anhu, shi fa manzo Allah yana baka ne tun kan ka roka. Menene takarramta li min qablu ma kunta mulzama ko ma kunta mulzama, kayi mun tinkan in zo in ce ka mun, tinkan in dora maka buƙatar ka riga kai mun. To ba wai Shehu Ibrahim ne kawai ba, kowane ɗan adam kafin ma ya zo ya nuna wa manzon Allah yana da wata buƙata, manzon Allah ya riga ya biyan.